Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku, shirin da ke zuwa muku daga nan shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwanan Ku shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki da ban al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris. Ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai baƙonmu, gogaggen ɗan jarida, kuma wanda suka ga jiya suka ga yau, har yanzu suna damawa a cikin wannan harka na jaridanci. Mai suna
Muhammad Sabi'u.
To, Comrade Muhammad, barka da shigowa.
Barkan ki dai.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To, masha Allah. To, kafin mu tsunduma tsundum a cikin shirin, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum. Madalla, barkanmu da dawowa. Comrade Muhammad, a yau shirin namu zai yi dubi ne da rashin tsaron da ya addabi musamman arewacin ƙasar nan. A inda a makon nan wata sanarwa ta fita kan cewa gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, yana kira, ya buƙaci hafsan soja na ƙasa kan cewa yana buƙatar ƙarin sojoji, dakarun sojoji wanda za su tallafa ma garinsu, jiharsa, a yi maganin wannan, a magance wannan matsala na tsaro. Duk da cewa a shekarun baya da suka wuce malamai kamar su Dr. Sheikh Gumi suna faɗin cewa sulhu shi ne mafi a'ala tsakanin waɗannan 'yan fashin daji da gwamnati. To ga shi dai duk da a baya an yi sulhu, ana dai ta sulhun, har yanzu kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ina ganin hakan ya sa shi wannan gwamnan har ya ɓara ya yi wannan furucin yadda ya buƙaci hafsan sojin Najeriya na ƙasar nan gaba ɗaya ya ƙara mishi dakaru zuwa jiharsa. Ya kake duban wannan lamari?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan harkar tsaro gaskiya ya wuce duk inda ake zato, saboda lokacin da harkar nan ya soma na kidnapping, ta'addanci, ina Zamfara lokacin. Na ga ta'addanci ƙiri-ƙiri da ido shekara wajen 12 da suka wuce. Ban manta da sun soma kashe mutane a lokacin a wajen Ɗan Sadau, eh, hanyar Ɗan Sadau. Lokacin Yari zai yi tafiya, gwamnan wannan lokacin kenan. Sai aka ce ai akwai abin da ya faru. Aka kwashe mu duka mu 'yan jarida. Muka tafi wannan yankin. A kan idona mun ƙirga gawawwaki da aka kashe 263. Yana cikin abin da ban mantawa ga rayuwa a wannan lokacin. To, kiran yanzu gwamnan Zamfara da ya yi a ƙara mishi, to ban tsammani za a samu nasara. Ai an yi wannan can lokacin Matawalle. An kai sojoji, an kai sojoji Zamfara, amma ba a cimma wani nasara
Ranka ya daɗe, ban katse ka ba. A lokacin gwamna Matawalle, kamar ina ganin shi ya yi kira ne ga waɗannan mutanen, ya zo ne ya zauna da su domin a yi zaman sulhu tsakaninsu.
Lokacin da ya hau kenan na fari. Farkon gwamnatinsa ya nemi sulhu har aka yi, aka samu watanni, ina ji wajen wata 6 ba a kama wani ba, ba a shiga an ƙauyuka ba. Amma wannan sulhun ta zo ta buwaya. To saboda mene ya kamata ki tambaye ni me yasa? Saboda ai waɗannan mutanen ‘yan ta'addan nan suna da abin da collaborators, suna da masu taya musu kamar informant. Ai shi yasa yaƙin ta kasa ƙarewa. Saboda in ba tare da mutanen gari ba, ai yaƙin nan da ta ƙare tuntuni.
Abin da nake so ki gane kenan. To suna ba ma mutane kuɗi, za ki ga mai abin nan informer an ba shi 50,000, 100,000. To ta yaya yaƙi za ta ƙare? Za ki ga abubuwan da gwamnati za ta magana a kai, tattauna matakan da za a ɗauka kafin su je can ko kafin su ayyana abin da suke so su ‘yan tattakaita an samu labari.
An samu wanda ya faɗa musu sun canza wani manufa.
Yawwa, To da aka taho ya kusan ƙarewa, sai ya nema a kawo mishi dakarun sojoji a can Zamfara. An zuba sojoji Zamfara. To amma ba wani nasara da aka samu. To the same thing wannan, in ba a yi maganin ‘yan informants ɗin ba, akwai matsala har yanzu.
To madalla, masu kallo, kada ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Ina Kwanan Ku. Kafin nan bari mu ɗan je mu hutun taƙaitaccen lokaci.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Juma'a, 10 ga watan Sha'aban shekarar 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa hutun taƙaitaccen lokaci. Comrade, a baya ka yi bayanin cewa wannan rigima ba zai taɓa ƙarewa ba.
Ai muna fata ta ƙare, gaskiyan magana, saboda rayuka sun salwanta. Ina ga kamar misali a Zamfara mutane an kashe mutane sun kai kusan 8,000 tun wannan lokacin da abin ya so.
To yanzu kana ganin
Gidaje, ƙauyuka duk sun salwanta. Ko kwana biyun nan ko uku akwai wani press conference da na yi, sun yi magana sun ce yanzu a Zamfara, ban san gaskiyan lamarin ba, sun ce ƙauyuka kusan 400 suna hannun 'yan ta'adda. To kin ga babban magana ne, gaskiyan magana.
To yanzu Yanzu comrade, ya kake ganin ta wani hanya za a bi domin magance wannan abin?
Abu biyu za a ɗauka ni a nawa: sulhu da kuma a fatattake su. Ai akwai wani general da ya gaya mu, ya ce su da wannan a cikin wata 3 za su magance wannan abu. To amma abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya shine in suka ce za su fatattake wannan 'yan ta'adda, saboda a estimate akwai wani da ya rubuta littafi I'm a Bandit, ya yi misali cewa akwai 'yan ta'adda 60,000 a cikin dazuzzukan ƙasashen Hausan nan guda bakwai, state bakwai. To fatattakar mutane 60,000 a daji ai ba ƙaramin aiki ba. So yana gaya mun shi wannan general ɗin, yana ce mun ai saboda in suka ce za su yi haka, dole kuma za su taɓa civilian wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba.
Wanda ba su san hawa Wannan haka.
Eh, shi ne kawai, amma in ba haka ba cikin wata 3 wallahi za su. To tunda haka ne, a yi using inda suka ga za su iya, ba za a ɗan samu less, menene ake kira?
Su kashe mutane.
Mutane, yawwa.
Civilian ɗin ba zai shafe su
A yi using wannan power ɗin kuma a yi using A yi sulhu.
Inda kuma ake ganin cewa sulhun zai
Eh, akwai kuma masana wanda suke ganin abin da ya kamata a yi a cikin wannan mara, ai matsalan abubuwa ne, tattalin arziki ya collapse, ba irin su asibitoci, ba makarantu, ba komi, ga yara nan jibge suna ta yawo a tituna ba aiki. To na ce to ta yaya abubuwa za su tafi? Wannan masanan sun ce idan aka kyautata abin nan rayuwa, musamman na yara, to za a samu raguwan waɗannan harkar, yawwa, da al'umma za a samu wannan ragewar ta'addanci, yawwa.
Saboda su ma kansu 'yan ta'addan wanda za su zo su samu wanda baka da aiki. A rana ɗaya an ɗauki 20,000, 10,000 Dole a riƙa samun yawaitar informers za su yi yawa a gari.
goma an baka.
To amma idan har gwamnati ta mai da hankali ta samar da ayyukan yi ga matasa.
ayyukan yi Ga matasa, at least zai rage. To kin ga in kika duba kin gani abu uku kenan na kawo: a yi using abin nan, menene?
Sojoji.
Sojoji inda ya kamata, ko ba haka ba?
Inda ya kamata a yi sulhu.
Ai inda ya kamata a yi sulhu,
Sai kuma a samar ma matasa da yara
Matasa aiki. Saboda abin da yasa na ci haka yadda ya kamata a yi sulhu, ai shi akwai masu son sulhu akwai cikin 'yan ta'addan ne. Akwai masu kaman wannan su Dogo Gide da wani, na manta sunan shi, ya yi magana a social media gashi ya ce an ce za a yi sulhu. They are not serious.
To madalla, bari nan mu leƙa hutun wannan sashen da kuma ana kasuwanci domin mu je neman kuɗi. To masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu yake ta kwararowa. Kafin nan bari mu ɗan leƙa neman kuɗi, tunda da shi ne muke samu mu tafiyar da ayyuka yanda ya kamata.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Koli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
To barkanmu da dawowa daga sashenmu na kasuwanci. To Comrade, ga shi dai ka yi bayanai iri-iri ta hanyoyin da za a bi domin magancewa. Kamar yanzu a gurguje, mu ma a nan jihar mu ta Kaduna akwai wasu yankuna da ya zamana abun shi ma dai duka dai harkar tsaron ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To wani irin shawarwari kake ganin za ka bayar ga al'umma da su kuma gwamnati dangane da wannan harkar tsaron?
Duk gautan ja ce duk haka ɗin. Kin ga kamar a nan Kaduna hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa ko kowa, tunda manyan motoci masu zuwa Lagos kowa ya koma. To har yanzu wannan gun 'yan ta'addan da suke cikin nan gaskiya ya kamata a yi mutane sojoji a tarwatsa su, tunda ai daji ne nan gun na
Kamar yadda ka faɗa a baya na cewa inda ya kamata a sa sojoji a kai sojoji.
To nan hanyar Birnin Gwari a yi sulhu.
Inda kuma ya kamata cewa a sa A yi sulhu kuma a zauna a yi sulhu. To kuma sannan baka ganin cewa waɗannan da kake faɗin cewa sun ce a zo a yi sulhu, ba ganin kawai na fatar baki ne suke faɗi? Kana ganin cewa ai akwai waɗanda yawanci, in ban manta ba, a lokacin a jihar Zamfara ɗin sun ce a zo a yi sulhu, amma kuma ko da aka zo sulhu ɗin sun gindaya ma gwamnati wasu sharuɗan da su kansu gwamnatin ma ba za su iya ba, masu da ƙarfin da za su yi wannan abin da suka abu. To kana ganin cewa ai wannan ma aka ce a kira sulhu ɗin, ba ganin shaci faɗa ne kawai, faɗe ne kawai suke yi, ba wai da gaske ba ne kawai don dai kar mutanen gari ne su zarge su, su ci gaba da zargin gwamnati ta ƙi kawo zaman lafiya a ƙasa?
A cikin su 'yan ta'adda akwai wanda suke son sulhun gaskiya, su ma sun gaji ai, shekara fiye da 10 suke wannan harkar suna cikin daji, sun gaji gaskiya, da yawansu sun gaji, wasu ɗin kuma ba gaskiya, gaskiya ne magana, saboda akwai gwamnan da aka yi baya can, abin nan gwamnan Katsina ya ce kowane wata yana ba su miliyan 120 'yan ta'adda, amma a ƙarƙashin me ya faru? Suna ta kashe mutane, suna ta ƙoƙƙona abin nan ƙauyuka Katsina. So me ya faru? Sai zo ya haushi, ya fushi, ya ce ma ba buƙatar sulhu. Shi yasa ma wannan gwamnan shi ma da ya taho abin nan Raɗa, a'a, na Katsina, eh, shi ma ya ce ba wani sulhu, sai cikin su wanda ya zo ya ce a'a, ya ba zai yi ba, ya ajiye makamai. To shi wannan ma ana iya ma gafarta
Gashi ma shi wannan rashin tsaro ɗin ya taɓa tattalin arzikin ƙasar nan. Saboda za ka gani tunda sun riga sun kama gonakin al'umma, yanda mutane sun gaza zuwa su je su yi noma domin su kawo abinci da zai wadata a ƙasa don yadda za a samu walwala. Kana ganin shi ma wannan ya taɓa wani irin?
Ya taɓa tattalin arzikin ƙasa. Ai manoma da yawa da yawa ba sa noma. Akwai manoma da yawa misali a Zamfara wanda na san su, da suka yi ton 120, yanzu da ƙyar suke biyar. Akwai wani da na sani ɗan Sadau, yana miliyan 10 a gonakin shi, amma ya ce mun, "Ɗan Maliki, yanzu da ƙyar nake samun ma 50,000," mai miliyan 10. Ya taɓa tattali. Wannan maganan shinkafa da ake magana, maganan masara da ya tashi yanzu ya kai buhu 60 da sauransu. Ai duk harkar noma ne. Mutane da yawa ba su iya zuwa sun je sun noman abin nan ba, masara da sauransu.
Wato shi ma wannan
Shi yasa abin ya tashi. Yanzu ma ba masaran ai.
To watan shi wannan rashin wannan tattalin arzikin, shi ma rashin tsaro ya taka muhimmiyar rawa a wannan.
Ya taka, ba shakka, ba tantama.
Watan ba man fetur ba ne kaɗai yake wannan.
Ba man fetur ba ne. Abin da nake so mutane su gane kenan. Amma sai da yawan mu 'yan ƙasa sai suka hankalinsu ya karkata zuwa harkan cewa ai man fetur ne. A'a, sun manta cewa harkan tsaron nan ma na nan. Da yawa yanzu misali na je wani taro kwana biyun nan da suka wuce na abin nan manoman abin nan gashi nan ƙwai da sauransu, sun yi complain irin haka. Ba sa da abinci da za su ba ma abin nan tsuntsayensu, kajinsu babu, saboda ba masara.
Kajin da za su da za su Har da za su samu a samu ƙwan.
Saboda yawwa Har da za su samu a samu ba. Me yasa me suka bayar? Suka ce saboda manoma da yawa masu masara, su mai noman masara da sauransu.
Tunda ma ba a noma wanda zai isa ƙasa a ci ba, ballantana a ba ma tsuntsaye.
Balle a ba ma tsuntsaye.
To masu kallo, kuna dai jin yadda shirin namu yake ta kwararowa. To kamar yanzu wani irin shawarwari za ka ba ma al'umma da su gwamnati gabaki ɗaya?
To, hakika kamar da na gaya miki, abubuwa ya taɓarɓare. In abubuwa kuma ya taɓarɓare, mukan koma ga Allah ne. Na farko ke gaskiyar magana.
Saboda shi ne bai gajiya.
Shi ne bai gajiya. Mu roƙe shi kuma mu roƙi gafara. Saboda kowannen mu ya san abin da ke ma Allah, ya san saɓon da yake. So mu roƙi Allah. Na biyu, haka ne duk kuma abin da mutum da ya san yake yi ba kyau, ko ba haka ba, ya bari. Saboda duniyar nan kaɗan ne, kowa ba mu san lokacin da za mu tafi ba. Yau. So gwamnati kuma wanda Allah ya ba mu alhakin jama'a, su ji tsoron Allah, su san suna da nauyi a kansu, su yi ƙoƙari su gyara lamura
Tsakaninsu da al'umma.
tsakaninsu da al'umma. Abubuwan da ya kamata zai kawo ci gaba ma al'umma su kawo shi. Kin gani? Daidai gwargwado mun ɗan daɗe a duniya, mun ga abu can baya abin da yake. Mun yi karatu lokacin nan duk cakuɗe da 'ya'yan gwamnoni da 'ya'yan waye duk muna tare. Amma yanzu a makarantu sai aka bar na gwamnati ma 'ya'yan talakawa ko da middle class. To gwamnati ya kamata su farfaɗo da harkar ilimi, su farfaɗo da harkar lafiya. Saboda sai mutane an gina mutane suna da lafiya, shine ma mutum zai yi tunani harkar cin gaban ƙasa.
Shi ne zai ma fahimci cewa wannan abin da yake ta'addancin nan ba abu mai kyau Wannan haka
Ba abu mai kyau ba. To mutane na da yunwa. To ina
Dole dole duk inda aka kawo musu harkoki kawai za su ce sun amse shi, kowane iri ne, komai ingancin shi komai rashin ingancin shi, kawai za su amse shi.
Yawwa, to sun bar mu yanzu kawai kowa na son kuɗi. Kara zube, kowa na son kuɗi. Ka ɗan ba mutum ɗan minti abin nan, ka ba mutum ɗan kuɗi kaɗan, shi kenan tsaba, shi kenan ya birkice.
Haka yake.
Don ma mu rage son kuɗi, koma ga Allah.
To madalla, kuma muna godiya. Da fatan nan gaba idan muka buƙaci lokacin ka za ka ba mu.
Insha Allah ba.
To masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan za mu zage labulen shirin. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko ba mu gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayar da ke kan akwatin talabijin ɗin. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma baƙonmu na wannan rana
Muhammad Sabiu ɗan Malikin Kakuri.
Sai ni kuma taku har kullum Zainab Idris da na jagorance ku a cikin wannan shirin ke cewa ina kwanan.